ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, to yau na ɗaya ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan shida, shekara ta 2021. Sannan yau Allah cikin ikonsa ya ƙara dawo da mu cikin littafin As-Sahihul Mustanad, As-Sahihul Musnadu min Fada'il Sahaba, littafin da yake jero mana, ya alƙawarin zai kawo mana falalar sahabban Annabi sahihai masu isnadi ingantattu. Malamin yau za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine in khiramu qarni sahaba ridwanullahi alaihim. Ta Annabi ne ya faɗa, shine yankewa, ƙarewa. In khiramu ai ma'ana in ƙida'u, ma'anarsu ɗaya. In hiramu, in ƙida'u, don Allah ana ganewa, don ma'anarsu ɗaya. Yankewar ƙarnin sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su. Annabi ya ba da labarin, an gane, daidai lokacin da ƙarnin sahabbai zai ƙare, ya ba da labari. Shine malamin ya ƙulla mana babi, zai kawo mana hadisan da Annabi ya faɗi wata mu'jiza, an gane, da ta cewa lokaci kaza, daga shekara kaza, daga wannan lokacin babu wani sahabi na da zai wanzu a duniya, ya ƙare. An gane, daga wannan shekarar kuwa duk sabon Annabi suka ƙare, babu ko ɗaya. Shine ce qala al Imamu Muslimu, Imamu Muslim ya faɗa: حدثني هارون بن عبد الله وحجاج بن الشاعر قال حدثنا حجاج بن محمد قال قال ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله. Wannan hadisi Imamul Muslim ne kaɗai ta da rawaito shi, ai ma'ana banda Imamul Buhari, ba ana nufin shi kaɗai ya rawaito shi ba, babu wani daga cikin manya-manyan magabata da ya rawaito. A'a, min afaradil Imamul Muslim, ma'ana babu Imamul Buhari. Imamul Buhari bai rawaito wannan hadisi ba. Yake cewa shi Abu Zubairi shi ya ce sami'a Jabira, ya ji Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ya kula, yana cewa sami'tu nabiyya, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana faɗa, qabala an yamuta, kafin Annabi ya mutu, bi shahrin, da wata ɗaya. Kaji abin da ƙarshen rayuwarsa ne, kafin ya mutu da wata guda Annabi ya faɗi wannan hadisin. Daga nan kuwa ya rasu. A ruwayar ainihin Abu Sa'id al-Khudri ya ce ba'da ma raja'a min Tabuka, bayan Annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka. Suka ce a'a, to hadisan su biyu ya faɗe su kenan, ya faɗa bayan an dawo daga Tabuka, sannan kafin ya mutu da wata guda ya ƙara faɗar wannan hadisi, ko a'a, a haɗa karatun mana. An gane ko? Da ya ce bayan ya dawo daga Tabuka, yana nufin dai, an gane, bayan an dawo daga Tabuka yana da faɗi abun. Kamar yanzu in ce ne bayan sallah az-zuhr, zai iya yiwa ana gama sallah az-zuhr ko? To kuwa har rana ta zo za ta fada, ai bayan sallar az-zuhr ne. An gane? Yace to wataƙila haka yake nufi, sai ka haɗa hadisan. An gane, sun haɗu kenan. Bayan an dawo da Tabuka ne, wanda kuma daga mayakin Tabuka dama ai ba wani yaƙi da Annabi, shine na ƙarshe daga cikin yaƙoƙinsa. Shi kuma ya ce kafin Annabi ya rasu da wata guda, bayan an dawo ne daga Tabuka. Tas'aluni an sa'a, sai sahabbai suka tambaya Annabi, suka ce ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne za ta sha alkiyama? Sai Annabi ya ce tas'aluni an sa'a, kuna tambaya ta ranar da za ta sha alkiyama, lokacin da za ta sha alkiyama. Wa innama ilmuha inda Allah, babu wanda ya san ranar da za ta sha alkiyama, iliminta yana wajen Allah. Babu wanda ya san, innama ilmuha inda Allah. Ni kaina Allah bai sanar da ni ba sanin ran da za ta yi alkiyama, malam, yana wajen Allah. Uqsimu billah, sai dai ina rantsuwa da girman Allah, ina rantsuwa da Allah, ma alal ardi min nafsin manfusa, a doran ƙasa, a wannan doran ƙasa tamu, babu wata lumfashiya da aka haifa, manfusa, wacce aka haifa, Bi ma'ana mauluda, wacce aka haifa, tati alaiha mi'atu sana, da za ta shekara 100 nan gaba, babu. To haka kuma duk wanda aka ce nan gaba zai shekara 100 ba, zai mutu, ai kiyama ka ta zo ko? Iya abin da Allah ya sanar da ni kenan, in sanar da ku. Ai kiyamar mutum ran da ka mutu, malamai suka ce kiyamar ka ta zo. Ran da ka mutu shikenan tashin alkiyama ya zai kai tunan alkiyama ka ta zo. Yau shekara 100 ko yau shekara 10, yau shekara 20 da tashin alkiyama ka, tun da ka mutu yi. To sai annabi ya ce abin da dai aka sanar da ni a cikin ku, ko a yanzu ma ba ma ku sabbai ba. Wasu suka ce a larabawan ake nufi, sabbai ake nufi. Sai sa malam ya ce in kira mu karnin sahaba, banda waɗanda ba ma 'yan Maka ba ne da Madina, ba sahabbai ba ne, an gane ko? Amma wasu suka ce ai cewa i ma alal ardi, inda fata an gane, ai cewa i ma alal ardi, ba cewa i ma alal jazira ba, ma alal ardi. Daga ranar da na faɗa muku wannan magana, an gane, to babu ma min nafsin manfusa, babu wata lumfashiya, an gane, da aka haife ta, ta ti alaiha mi'atu sana, da za ta shekara 100 nan gaba, kafin karnin nan ya ƙare kenan da nake ciki bayan ne maganar nan. Misali, yanzu muna shekara ta 1442, to yanzu muna cikin karnin 42 ai ko? Karewarsa yaushe ne? Shekara ta 1500 daidai ko? Yanzu wannan ƙarni da muke ciki, kan gane, ƙarni ne na me? Ƙarni ne na wanda zai ƙare ya zama me? Shekara ta 1000, tunda muna da 442, idan ya ƙare za a ce me? Shekara ta 1500. Eh, to ai bana jin a cikin mu akwai wanda zai kai shekara ainihin wato 1500. Ni ɗin nan da muke cikin nan, wataƙila da muke cikin nan, tunda babu yara, an gane, misali nake muku, shine a cikin mu nan akwai wanda nan gaba banda shekarunka za ka ƙara shekara 58 kenan. Dan nan gaba yaura shekara 58, an gane, wannan karnin da muke ciki zai ƙare na hijiriya, shine sai ya zamo an kai ra'asu mi'a, shine an kai shekara ta 100 da za ta zama shekara dubu ɗaya da nawa? Da 500. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Eh, liman, ina jin yanzu kai 40 ko? Yanzu an ƙara ma 58 nan gaba ya tafi nawa? 98 zuwa 100 kenan. Ni kuma yanzu ina jin na yi 50. Idan an ƙara 58 nan gaba, an gane, da Allah ba ina da 50 ɗari da ma takwas ba? Malam, ba na jin zan. Allah ba na jin zan, dan ni nan da shekara 10 ma na jin zan. Gaskiya nake gaya muku. To mun da malamai suka ce tunda kun tambaye ni yaushe na tashin alkiyama, to bari in gaya muku. Ni rayuwar al'umma ta takaitacciya ce, ba doguwa ba ce irin rayuwar al'ummatai da suka gabata. Ku zage dan zai da ibada, ya ku al'ummata, ya ku sahabbaina, ya ku al'ummata, ku zage dan zai da ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a amaru ummati ma baina 60 wa 70. Yasa nace ma nan gaban ne shekara 10 na caba ni. Ma baina 60 wa 70, an gane, aqalluhum ma yujawizu, aqalluhum ma yujawizu, ma yajuzu, kai ma yajuzu, in ji annabi. Kaɗan ne daga cikinsu wanda suke tsallake 60 70. Amma shekarun al'umma ta 60 ne ka tafi, in ka ƙara 70 da wahala ka ƙara ka tafi. Tsirari ne kenan masu tsallakewa, ka an ce sun kai 80, 82, 90, akwai su, amma ba cikin 100. A cikin mutum 50, a cikin mutum 100 sai ga mutum ɗaya ne, mutum biyu ne wanda suke kaiwa 70, ainihin 80 ɗin, 82, 90. Dan Allah kuna ganewa? Yasa na ce muku malam ne 10 nan gaba na rantsa da Allah na caɓa. Ina muradi kuma Allah ya sami 10. Kaga na tafi wajen 60 ɗin kenan. To daman ya ce ma baina 60 au 70. To shine irin wannan batu. Sai annabi ya ce yanzu da garin da ne maganan nan tawa. An gane da kyau ko? To ranar da aka kai wannan karnin nawa da muke ciki, ran da ya kai shekara 100, An gane? To a wannan ranar ba za a samu mutum ɗaya ba wanda muke tare da shi iri-iri na da kuɗin nan. An gane? Mu ɗin nan sabon annabi da shauransu, an gane? To babu wanda a cikin ku zai kai ainihin wato ƙarshen ƙarnin nan, cikar sanda ya shekara 100 kenan, babu wanda zai, in dai manfusa ne, in dai haihuwarsa aka yi. Anan ne malamai suka ce to tunda annabi ya ce manfusa, shikenan banda wanda ba haifa ba, irin su Iblisu. Iblis zai iya tsallakewa, ga ko ya tsallake har yanzu yana nan. Irin su mala'iku ai ba manfusai ba ne. Ina fata an gane. Saboda wannan hadisi akwai malamai da dama da suka rinka mata tawili. An gane? Wajen tawilin cewa to ai in a sai iya cewa tunda annabi ya ce ma alal ardi, to ai Iblis ya suka ce ba kan ƙasa yake ba, shi a ruwa yake rayuwa. To ba ya kaje ka takura kanka kana ta wannan tawilin ba, in ji malamai. An gane? Ya suka ce ai ma alal ardi, ya suka ce mala'iku ai ba akan doron ƙasar nan suke ba, su alal hawa'i ne, su akan a nan tsakanin sama da ƙasa a nan suke rayuwa, ba mala'ikan da yake saukowa ƙasa ya rayu. Na fata an gane ko? E, Iblis alal ma suka ce ba ruwa ba kai ba ƙoƙarin takalifi kallafa ganga sai kai wannan tawilin. Dama annabi ce yi ma min nafsin manfusa, ya ce babu wata lumfashiya da aka haifa. Shikenan Iblis ya fita ko mala'iku sun fita. Suka ce to annabi Isa fa? Suka ce shi ma ya fita, shi ma ai ba doron ƙasar nan yake ba, domin shi na sama. Ko a yanzu haka yana can sama, yana can aljanna, yana sama, yana nan gaba za su sauko da shi. Dan annabi ya ce zai sauka a ainihin wato wuyan aka faɗin mala'iku guda biyu. Mala'iku ne za su riƙo shi su sauko da shi daga sama. An gane? Ruwa yana ɗiga daga kansa, su saukar da shi a hasumiyar masallacin Falastina inda ake ta gwagwarmayar nan yanzu. Don Allah ana ganewa ko? Eh, ana wani masallaci a nan gabas da ainihin wato Falastina. An gane? A wannan manara ɗin kawai a hasumiya za a gan shi, sai a ga ya sassako, ya tattakalo, ya buta ƙarƙashin hasumiya ya tattako, a nan mala'iku za su sauke shi. Kaga a sama yake, ma alal arzu, ba a ƙasa yake ba. Da tuni shi ma ya mutu kenan. Dan Allah ana ganewa? To duk waɗanda uqsimu billahi ma alal ardi, babu wani a doron ƙasa, min nafsin manfusa, daga wata lumfashiya da aka ainihin haife ta, tati alaiha mi'atu sana, da za ta shekara 100 nan gaba, ba za a samu ba. حدثنيه محمد بن حاتم حدثنا محمد بن بكر أخبرنا ابن جريج بهذا الإسناد سيدي شي ولم يذكر قبل موته بشهر. أرواي ابن جريج bai ambaci annabi ya faɗi wannan labari ba ne kafin ya mutu da wata guda. Wa akhrajahu Ahmad, kaji Imam Ahmad ma ya fitar da wannan hadisin, amma Imam Bukhari bai fitar da shi. Yasa ake cewa min afradil musannif, wannan yana daga cikin hadisin da Imam Muslim ne ya kaɗaita da rawaito shi banda Imam Bukhari. Na san akwai inda suka haɗu a rawaitowar, Imam Bukhari ya rawaito shi, ɗalibinsa Imam Muslim ma ya rawaito, idan duk malaman su ɗaya, duk zamani ɗaya. Ina fatan an gane, duk zamani ɗaya suka yi. حدثنا ابن نمير حدثنا أبو خالد عن داود واللفظ له حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا سليمان بن حيان عن داود عن أبي نضرة عن أبي سعيد، daga أبي سعيد الخدري. جابر يا رويتو دان عبد الله، أبو سعيد الخدري ما يا رويتو wannan hadisin. Kala ya ce lamma raja annabi min Tabuka, kaji ba, lokacin da annabi ya dawo daga Tabuka. To can kuma ya ce ma qabala, an gane, an ya muta bi shaharin. To ai daga dawowa annabi daga Tabuka ya daɗe, ba daga dawowarsa kafin karkari wata guda ya mutu ba. Me za a ɗauka? Ina fata an gane. Ina son ya baka labarin wannan abu dai annabi ya faɗe shi bayan da ya dawo daga Tabuka ne. Shi kuma Jabiri sai ya fayyace mana batun ya tabbata ne ma kafin ya mutu da wata guda, kafin annabi ya rasu da wata guda. Don Allah kuna ganewa? Amma Abu Sa'id al-Khudri yana tabbatar mana annabi ya faɗi wannan maganar ne bayan dai an dawo daga Tabuka. Kaga abin yana da faɗi. Don Allah ana ganewa? Saluhu, sai sabbai suka tambaya annabi an sa'a, yaushe za ta shi alkiyama ne? An samu ruwan shan nan. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce la tati mi'atu sanatin, shekara 100 nan gaba ba za ta rufa ba, ba za ta cika ba. Wa alal ardi, a kuma doron ƙasan nan, nafsun manfusatun al yawma, a doron ƙasan nan akwai wata lumfashiya da aka haifa al yawma, a wannan ranar babu, duk sun mutu. Haka aka yi kuwa ƙarnin sabbai. Annabi yana son ya nuna mana An gane, daga randa, an gane, shekara ta 100 ta cika, daga sanda annabi ya faɗi wannan maganar, zai iya wa a wannan lokacin da annabi ya faɗi maganar shaura shekara 40 ta cika, shaura shekara 50 ta cika shekara 100. Ai kuna ganewa, kamar yanzu maganar da na yi a yau muna shekara ta 1442, shaura shekara nawa wannan ƙarni namu kenan ya cika? Muka ce shaura akalla a 58. An gane? To a ce babu wani wanda zai kai ra'asu shekara ta 1500, babu. Shi ne abin da karatun yake nufi. An gane, ranar da aka ce yau karnin ya cika, an gane, kamar yadda ai kwanan nan shekara ta 2000 ta cika ko muka shiga yanzu mana shekara ta 2021. To nan gaba ya fara shekara nawa? Ya fara shekara 80 ba ɗaya sannan karnin ya cika, ko a shiga a ce shekara 100 sannan a ƙara ɗorawa, ko ba haka ba ne? An kiyaye da kyau ko? To babu wata lumfashiya, an gane, da za ta kai shekara 100, cikar shekara 100 ɗin nan a wannan ƙarni, duk sabbai na babu wata lumfashiya a ciki da take doron ƙasar nan da za ta kai. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Qala al-imam al-bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa rahimahullah, a cancanta wannan hadisi ya kamata ya fara gabatarwa kamun ya kawo na Imamu Muslim da Imamu Muslim ɗin nan guda biyu. Amma kawai shi fafutukarsa dai ya kawo ma hadisin da suke gaya mana in khiramu qarnin sahaba. Amma ƙa'ida na Imam Bukhari ya kamata, dan a nan malaman hadisi sun ci shi gyara. Saboda me? Saboda hadisin nan na Imam Bukhari muttafaqun ma alaihi, Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi. To shine kololuwar daraja. To ko da Imamu Muslim bai sa haɗa a rawaito wannan hadisin ba, Imam Bukhari ne kaɗai ya rawaito shi, shi ya kamata a fara gabatarwa kafin Muslim. Dan Allah kuna ganewa? To nan gaskiya an ci gyaran Mustafa al-Adawi. Hadisin nan ne Imam Bukhari ya kamata ya kawo, ya ce qala li Imam al-Bukhari, sai ya ce wa Muslimun, tunda muttafaqun alaihi ne, shi kadai ne wanda muttafaqun alaihi. Amma wancan ifradi ne, Imam Muslim ne kadai ya karanto hadisin Jabiru bin Abdullah da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. An gane, Imam al-Bukhari bai rawaito ba, amma wannan hadisi na Abdullahi dan Umar sun haɗu a rawaito shi tsakanin Buhari da Muslim. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سالم ابن عبد الله بن عمر، دان عبد الله ne ya rawaito daga Abdullahi dan Umar din, wa Abubakar bin Abi Hasmata, din sun haɗu sun ce anna Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar kala ya ce sallan nabiyu, annabi yayi sallah salatar isha'i, sallar isha'i ce, fi akhir hayatihi, a ƙarshen rayuwarsa. Magana Jabiru ko, tunda ya ce kafin ya rasu da me, da wata ɗaya. To nan ma ya ƙara tabbatar mana da tunda ya ce fi akhiri hayatihi, a ƙarshen rayuwar annabi. Falamma sallama, lokacin da annabi ya sallame sallar, qama annabiyu, sai annabi ya miƙe ya tsaya akan mumbarinsa kamar yadda al'ada take. Bismillah. Qama annabiyu, annabi ya miƙe sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqala, ya ce ara'aitakum lailatakum hadhihi, in ba ku labarin wannan dare naku. Balarabe yana yin haka, an gane ko? Ara'aita kaza, tambaya ce, shin kana ganin kaza? Shin kana son baka labari kaza? Ara'aitakum lailatakum hadhihi, kuna son ba ku labari a wannan dare ɗin nan, a daren nan naku? Fa inna ra'asa, ga labarin nan, fa inna ra'asa mi'ati sanatin, a watar wayar, an gane, ƙarshen cikar shekara 100 shine ra'asa, yi intihai, yayin da wannan shekara da muke ciki, wannan ƙarni da muke ciki, yayin da ya kai shekara 100, to la ya baqa mimman huwa al-yawma. An gane, a wannan rana babu wani wanda zai wanzu ala zahar al-ard ahadun, babu wani wanda zai wanzu a wannan rana, ranar da aka ce wannan karni yau ya cika shekara 100, kamar yadda yanzu akan ce a yau shekara 20 da ba da yancin kai ko? Yau mun cika shekara 20 da rabi ko?
Ranar da ta cika shekara 20 ɗin nan, kamar yanzu misali June 12, ba gobe kenan ba? 12 ko ga watan Mai, wannan watan na Julai ko ba shine suka mai da shi yanzu za su rinka wannan bikin rantsuwar ba? Wataƙila gobe za a yi wannan bikin rantsuwar, ba kuma shekara ta cika ba, kamar yadda ake cewa 29 ko ga watan Mai ko? To ranar da shekara ta ƙare a wannan shekaru da muke ciki, daga ranar da ne wannan maganar yau ɗin nan, yau da ran nan yau ko, to duk daga yau ku ringa irgawa, ranar duk da aka ce yau wannan karni ya ƙare, ya cika shekara 100, to babu wani a cikin nan da zai wanzu. Haka annabi ya ce, babu wani wanda yake doron ƙasa da zai wanzu. Fawahalan nasu ko fawahila, wasu ka ce a ce fawahala shi ya fi inganci. An gane da kyau ko? Ya bambanta da fawahila. Fawahalan nasu, kaga ka ce wahala, ba wahala yake ne ba. Fawahalan nasu, in ji Abdullahi dan Umar ya ce, he mutane suka yi kuskuren fahimta fi maqalat Rasulullah, sai mutane suka yi kuskuren fahimtar maganar annabi, ila ma ya tahaddasuna fi hadhihi al-ahadisi, suka rinka tattaunawa akan waɗannan hadisai, an mi'ati sanatin, da annabi ya ce shekara 100, babu wani ranar da aka cika shekara 100, karnin nan ya kai shekara 100, babu wani wanda zai wanzu a doron ƙasa, in dai nafsun manfusa ne, in dai wata lumfashi ya ce wacce aka haife ta, to ba za ta wanzu ba, za ta ƙare, za ta mutu. Sai suka samu kuskuren fahimta. Sai wani yake cewa wai abin da ake nufi ga hina malam da ya sauka mana bayani anan, ya ce qala al-hafiz Ibn Hajar, an gane, a cikin Fathul Bari, qawluhu an mi'ati sana lianna ba'dahum kana yaqulu, shine abin da Abdullahi dan Mas'ud dan Umar yake so ya gyara tunaninsu. Sai wani ya ringa cewa ai abin da ake nufi inna sa'a alqiyama taqumu, za ta kare, inda taqdi mi'ati sana, yayin da shekara 100 ta kare. To ya har yanzu ba ta hita ba. Haka sun yi kuskuren fahimta daga maganar annabi. Ko ya suka ringa ƙoƙarin wannan fahimtar, ina fata an gane. Kamar rawa zalika Tabarani, kamar da Imamu Tabarani ya rawaito haka, wa gairuhu, da waninsa, min hadisi Abi Mas'ud al-Badri, daga hadisin Abi Mas'ud al-Badri, waradda zalika alaihi Ali bin Abi Talib, shi ma haka ya fahimta, sahabin annabi ne. Sai na Ali ya mar raddi ya ce a ba haka annabi yake nufi ba, ba ana nufin alkiyama za ta tashi ba, ana nufin babu wani daga cikin wannan dan karnin wanda mu a wannan karnin, in dai ba a nan da shekara 100 aka haifar din ba, sanda karnin zai kare ba, mu yan yanzu ɗin nan duk wanda yake doron ƙasa ya kare, ya mutu kafin wannan karnin ya rufa, kafin wannan karnin ya kare. Wa inna ma qala an-nabiyyu, ai annabi ya faɗa ne ya ce la ya baqa mimman huwa al-yawma, babu wani wanda zai wanzu a wannan rana, ala zahar al-ardi, a doron ƙasa. Yuridu bi zalika, me yake nufi? In ji Abdullahi dan Umar, ya ce annabi yana nufin ne annaha tahrimu zalika alqarnu, wannan karnin zai kare ne, zai yanke ne. Shine ma'anan nan da malamai suka fahimta da wannan hadisin, suka ce masa in khiramu qarnin sahaba, an gane, karewa, yankewa karnin sahabbai. Dan Allah kuna ganewa? Zai kare ne yayin da cikar shekara 100 ta zo. Duk ranar da cikar shekara 100 ta zo, a wannan ranar malam zai kare. Haka kai kuwa. Wa bayyana Ibnu Umar, Ibnu Umar ya bayyana mana muradan nabi, muradin annabi, abin da annabi yake nufi fi hadha hadisi, a wannan hadisi, wa anna muradahu, abin da annabi yake nufi, anna inda inqita'i mi'ati sana, yayin da cikar shekara 100 ta kare, min maqalatihi tilka, daga maganar da yayi a daren da yayi magana, yan kharimu zalikal qarnu, wannan karnin zai kare, karninsa da karnin sahabbai ya kare. Fala ya baqa ahadun, babu wani mutum da zai wanzu, mimman kana mawjudan, wanda yana raye, tilka hala tilka la maqala, a lokacin da annabi ya hau kan mumbari yake wannan magana, duk wanda yake wannan duniya a wannan lokaci, a daren da annabi ya wannan maganar, to ba zai wanzu ya kai wannan ranar ba. In dai ranar ran da aka ce yau cikar wannan karni yau shekara 100, to wanda suke tare da annabi a wanda sanda yayi wannan maganar ba zai kai wannan lokaci ba. Amma ya kai kafin ta cika zai mutu. Ina fata an gane, ba zai kai ba. Shine ma'anar karatun, shine abin da annabi yake nufi.
Haka akai. Wa kadhalika waqa bil istiqra'i, da aka rinka bibiya kuwa haka abin ya faru, in ji al-Hafiz Ibn Hajar. Fa kana akhiru man dubida amruhu, an gane, ala wanda aka ainihin kiyaye lamarinsa, mimman kana mawjudan, wanda aka tabbatar ya wanzu, hina izin, a daidai wannan lokacin, Abu Tufaili ne shi kadai ne, Amir bin Wasilata sunansa kenan. Wa qad jama'a ahlul hadisi, malaman hadisi kakab sun hadu, ala annahu kana akhirus sahaba mautan, shine wanda ya dan riske ƙarshen, an gane, lokacin da duk lokacin da za ta rufa ta kai shekara 100 din, to a daidai wannan lokacin shi ma ya mutu. Bai riske ranar da ta kai shekara 100 ba, amma shi ne ƙarshen su a mutuwa, kana ji, an gane. Domin me? Wa gayatu ma qila bihi, domin ƙarshen abin da aka faɗa a kansa, an ce innahu baqiya, ya wanzu, ila sanata 110, har zuwa ƙarshen shekara ta 110. Ranar da ya kai shekara ta 110, to a cikin wannan shekarar ko? To a cikin wannan shekarar ne aka kai shekara 100 daidai da maganar Annabi. Wa hiya ra'su mi'ati sana, shine ƙarshen shekara 100 min maqalatin nabi, daga maganar Annabi. Allah, daga ranar da Annabi ya magana, to da aka rinka bi ana yargawa, ana yargawa, an gane ko? Ma'ana, barin ƙara ma misali, kamar ran da Annabi ya magana ɗin, kaddara yau shekara 1100 nawa? Da 442. To ranar shekara 440 42 da aka rinka bibiya, aka rinka bibiya, an gane, ranar da aka ce an shekara yau an ƙara 50 da me, 58 ko? An gane, ta cika, a gan ka haɗa ba shine zai baka 100 ba? Ina fata an gane ko? To daga wannan rana, kafin wannan rana ya kai zuwa wannan ranar malam ya rasu shi ma. Da aka bibiya haka abin ya tabbata. Wannan wata mu'jiza ce ta Annabi da ya faɗa ba kuma ya tabbata, an gane ko? Domin dukkan sabbansa, duk gaba ɗayansu, babu wanda ya kai ra'asu mai haɗin da ya rasu. Domin wanda ya kusan kai ƙarshe, ya kusa kaiwa, shine wannan bawan Allah Abu Tufail, Abu Tufaili Amir bin Wasilata, shine na ƙarshe da kansa babu wani sahabin Annabi da yawan za a duniya a daidai wannan lokaci ya rasu. Wannan hadisi, an gane, malamai da dama sun kafa hujja da shi akan, an gane, Annabi Hadiru. Dan na ga Muhammadu al-Ethiopi, babban malamin nan, a Sheikh Muhammadu al-Ethiopi, ya yi cikakken bayani a cikin Sahihu Muslim, an gane, da yake bayanin falalar al-Hadru, Annabi Hadiru. Ya yi taƙiƙi, ya ce annabi ne, kamar yadda wasu malaman mafi yawa sun tafi sun ce annabi ne, an gane. Ya ce gaskiya waɗanda suka kawo hujjoji cewa annabi ne, annabi ne, amma shin yana nan a raye har yanzu? An gane, an yi saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da suka ce ai har yanzu yana nan, an gane. Akwai malaman da suka ce a ya mutu. Daga cikinsu su ne wanda suka kafa hujja da wannan hadisi, muhaqqaquna, malamai masu taƙiƙi, malaman hadisi irin su Imamul Buhari, an gane, da manya-manyan malamai, an gane ko, duk gaba ɗaya sun tafi akan wannan hadisi shine hujjar cewa Annabi Hadiru ma ya mutu. Wanda suke tatsuniya suke ƙarerayen yana nan a raye, duk da aka bi diddigi, duk waɗannan hadisai ne mawdu'ai. An tambayi Imamul Buhari, aka ce Imamul Buhari, shin Annabi Hadiru yana nan a raye? Sai ce ya zai zamo yana nan a raye kuwa, bayan ga abin da Annabi ya ce ara aitakum, sai kawo wannan hadisin. Bayan ga abin da Annabi ya ce ara aitakum lailatakum hadhihi fa inda ra'sa mi'atin la yab. To in ma yana nan din har zuwa zamanin Annabi ko? To kafin wannan shekarar ta kare ya mutu, an gama kenan ko. Balantana malamai suka ce babu wani mutum, shine inda Abul Faraji, an gane, ya kawo, ya ce da nassin Alkur'ani, da nassin hadisan Annabi, da ijma'in malamai ko da bayanin malamai muhaƙaƙai, sannan da hankali, har da hankali ma ya kawo, an gane ko, ya ce hujja ce akan cewa Annabi Halliru tuni ya mutu. Ya ce Alƙur'ani Allah yana cewa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mita, an gane, fahumul khaliduna. To sun yi tatsuniya, sun ce wai kana ji na ko, tun talatale, tun zamanin Annaba Adamu wai Annabi Halliru yake. Alƙur'ani.
Ya karyata wannan batu nasu da suka yi, domin Alƙur'ani ya gaya mana babu wani wanda ya daɗe a duniya sama da Annabi Nuhu. Shine wanda ya shekara 1000 ba me ba shekara fa 50, illa 50 ama ko. To da a ce kuma a lokacin Allah yana ba da labari ne dan wata aya da Allah yake gwada mana ta tarihi a duniya. An gane, gwada mana aya yake, an gane, dan aya ce, mujiza ce. Wani mutum kada wajen an ce ya shekara 1000 a duniya? To Annabi Nuhu ne. Inda da wanda ya fi shekaru da Allah ya ba da labarin sa Qur'ani, in an ce Annabi Hadaru ya fi shi shekaru, ko ba haka ba ne? Domin sun ce tun kafin kabalan Nuhu yake, tun kafin Annabi Nuhu Annabi Hadaru yake. Haka masu tatsuniya suka ba da. Sannan Allah yana cewa, an gane, waja'alna zurriyatahu humul baqina. An gane, ranar da za a saukar da ruwan dufanu, ana kiyayewa da kyau ko? Sai da Allah ya ce to fa ihimil ko ɗauki kowane jinsi ka saka a jirgin ka, dan zan saukar da ruwan da zan halakar da duniyar nan. Hannan Kano an yi wannan ruwan, don dufana ne, duk duniya an yi shi, duk abin da yake duniya sai da ya halaka, sai wanda yake cikin jirgin nan. Da aka fito daga jirgin, Allah sai ba mu labari duk wani jinsin ɗan adam, an gane, duk Allah ya kashe su illa nasalu Nuhu. Mu yanzu, an gane, kakanmu na biyu Annabi Nuhu, kakan kowane mutum na farko Annabi Adamu, kakanka na biyu Annabi Nuhu. Dan ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqina, sai ya kashe duk wata zuriya sai zuriya Annabi Nuhu sai ya ci gaba da rayuwa, ita ce har yanzu. Kai ɗin nan zuriya Annabi Nuhu ne, ni ɗin nan zuriya Annabi Nuhu ne. Dan Allah kuna gane karatun? Eh, to kaga Annabi Hadratin ya tafi ko? A wannan lokaci in ma malam abin da suka faɗa ka Qur'ani ya tabbatar mana babu Annabi Hadaru tun kafin Annabi Nuhu babu shi. Sannan sai malaman sai ƙara kafa hujja, an gane, sai Imamul Buhari din da su da Abul Faraj Ibn al-Jawzi duk suka kawo da yauran muhakkakan malamai, suka ce a cikin kuma nassin hadisin Annabi, wannan hadisin, ara'aitakum lailatakum hadhihi, wannan dare bari in baku labari, kuna son baku labari? To ƙarshen wannan ƙarni nawa, ranar da ya cika shekara 100, to ba za mu samu wata lumfashiya da aka haifa ba har ta kai wannan ƙarshen shekara 100 din, babu ita a doron ƙasa. An gane ta, Annabi Hadar ai mutum ne ko? Saboda haka in yana nan, kaga da wannan nassin ya ƙare ya mutu. Da Allah ana ganewa, da wannan nassin ya ƙare ya mutu. Sannan a hankalce sai ya kawo hujjoji, sa kawo hujjoji guda 10 a hankalce cewa Annabi Hadiru babu shi a duniya. An gane, ya mutu shi ma. Dan sun ce kamar yadda Shehul Islamu ya ba da wasu hujjoji, an taɓa ma wannan tambaya, an ce akwai masu tatsuniya, ka san soyayya masu wannan tatsuniya su baye ne ba. Sai sufi ya ce ma ya gamu da Annabi wa ya gamu da Annabi Halluru, ya lakanta ma wani wurare, sun gamu da shi a jeji, yana nan a jeji, yana nan yana yawo. An gane, irin wannan muna yi ne don ko Allah ya sa kanka ya waye, ka fahimci addini, ka gane. An gane ko? Sai suka ce, da aka tambaye shi sai Shehul Islam ya ce to ai da yana nan a raye kuwa Annabi Halluru har zamanin Annabi, to da zai zo ko ya halarci yaƙin Badar tare da Annabi. Ko da zai zo ya halarta, da zai ringa zuwa sallar Juma'a tare da Annabi, ko da zai halarci tarurruka da za a yi tare da Annabi. Me yasa ya noke a jeji ya ƙi zuwa? Annabi kuma yana cewa, an gane, wallahi law kana Musa hayyan, da Annabi Musa a yanzu haka yana raye, ma wasi'ahu, wallahi da sai ya bi addinin sa ya bi ni. To Annabi Hadur ko da sai ya bi addinin sa ya dawo yana bin addinin Annabi Muhammadu, ba zai zo na jeji yana ibada ba. An gane, bai zo ya yi biyayya ga sai na Rasulullahi ba. Sannan suka ce ya ƙara kafar hujja ta biyu, ya ce hujja ta biyu a hankalce ma in ka ɗauka Annabi Haduru ko lokacin da suka gama tattaunawa da Annabi Musa ya suka yi cewa yi haza firaqu baini wa bainika, ko daga yau ba ni ba kai, rabuwa yi da shi. Me yasa bai ci gaba da zama da Annabi Musa ba? To me yasa kuma zai zo ya ci gaba da ko ya ringa haɗuwa da ko a jeji ya ku da kikai? Da Allah ku ringa ganewa fa. Ya ce yau Annabi Musa mai daraja ta ƙarshe ya ƙi yadda ya zauna da shi su ci gaba da ƙaruwar juna ko da ma'amalantar juna ko ya ci gaba ya tafiyarsa, amma kuma ya ringa haɗuwa da ku a jejina ku ya ku jahilai. Abinda manyan manyan malamai suka faɗa kenan. Ya ce ya kamata ka waye, Sai kullum a ce maka yawa yawa, wani ya zo ya baka labari ya ce a khabara ni a hadiru, hadiru ya ban labari, laqitu hadira, na gamu da hadiru, wa kallamani hadiru, mun haɗu da hadiru. Da Allah duk tatsuniya ce, ina fata an gane. Shaidan kuke gamuwa da shi sai ya ce ma shine hadiru dan ya batar da ku a jeji. Amma annabi hadiru tun ya mutu mala, ina fata an gane ko, tun ya mutu. Hadisan duk da suka rawaito da annabi Isa da annabi Iliyasu da annabi Hadiru wai suna haɗuwa duk ranar Arfa a filin Arfa su tattauna, duk ƙarya ne, duk tatsuniya ce, duk makarita ne suka kirkiro. Hadisan da suke cewa yana nan a raya ma da ake ta faɗe, babu wani hadisi ɗaya da ya inganta. Dukkan san ka duba littafan da suke kawo mawdu'atu, hadisai ne mawdu'ai, an gane. Amma fa littafan sufanci suna nan cike da wannan tatsuniyar, suna nan cike da ainihin wahayyika ba na annabi ba, na annabi Hadiru, wanda annabi yake cewa ni ɗin nan duk wani annabi da zai bayyana yanzu ma annabi ta kasa ta tashi daga aiki, dole ya bi ni. Me yasa annabi Hadiru bai zo ya ba annabi ba, kuma ya zo yanzu ya rinka laganta ma wahayi? An gane, kamar addinin Allah, an gane, bata ne. To saboda haka kiyaye, an gane. Allah, Imamun Nawawi ya ƙarfafa ra'ayin wasu malamai a cikin sharhin Sahihu Muslim ƙarƙashin wannan hadisin, ya yarda cewa annabi Haliru yana nan. Shine nan malamai da dama suka ragargaje shi din, an gane, suka kama hujjoji da yawa irin su Ibn al-Jawzi din, an gane da kyau ko. To kaga fatawar su Imamul Bukhari ya ta fatawar Imamun Nawawi da shauran ire-iren su muhaqqaqai malaman hadisi, an gane. Saboda haka irin wannan tsokaci dole ne a ringa dan tattaunawa ana yi, saboda har yanzu akwai wanda suna karanta irin littafai, suna karantawa sai ga sun ce da ya zo sai ya gaya ma ai waliwa ne ya gamu da Halluru, su ne masu baka ilimin hakika. Saboda haka sai a ce ma annabi Halluru, annabi Muhammad ya zo da ilimin shari'a, shi kuma annabi Halluru zai zo ma da ilimin hakika. Duk wanda ya dora ka kan ilimin hakika bata ne, zai koya ma zina ne, zai koya ma luwaɗi ne, an gane, zai koya ma damfara ne da cutar mutane, ya ce duka je ka yi wannan ainihin wato shari'a, ilimin hakika ne ya halatta man haka, ilimin shari'a kuma ya haramta ma haka. Kaga addini ne da yake zuwa da ibahiyya, an gane, halatta abin da aka ga dama a more a matsaka. Za ka ga yanzu ba wanda ya fi su, an gane, cin duhun dare. Sai a haɗu maza da mata tsakar dare, an gane, a kashe fitila malam, a ita iskanci. Irin waɗannan mutane masu su ne irin wanda za su je a ce bari a gaisa da sayyada, a ringa gaisa da sayyada, a ringa mata layi, an gane, samari su ringa zuwa su ne mata layi, an gane, saboda me? An gane, wannan shiga ya fita, wannan shiga ya fita. Kaga a Oli sanyi ma abin da ake kenan a Sabon Gari, in ka je Sabon Gari, ina ba ta an gane. Amma ita da sunan addini ta ce sayyada, an gane, saboda me? Irin wannan addini ne da za a ce hadir ne ya lakanta mana. To ku sani hadir wannan hadisi da magabatan mu suka fahimta, babu wani mutum a wannan rana da annabi ya faɗa mu'jiza ce, in ma yana nan a raye to a wannan rana ya mutu, ballantana tun kafin zuwan annabi Muhammadu ma ya mutu tuni. Da bai mutu ba sai Allah ya ba da labarin sa Qur'ani, domin sai dadewar shekarunsa, an gane, a kan ba mu dadewar shekarunsa, a ba da labarin dadewar shekarunsa ya fi na annabi Nuhu, ko ba haka ba ne? An gane. To da kuwa Allah ba zai rinka ba mu labarin annabi Nuhu ya daɗe a duniya ba, da yake nuna mana wata mu'jiza, an gane, wata ɗaukaka, wata aya, ga wani wanda ya fi shi, shine Hadaru, har da ya riske zamanin annabi. Dan Allah kuna ganewa? Da Allah tatsuniya ne, kurbi da wannan karatu. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa, idan Allah kaddara mana sati sai mu dan dora, saboda dan wannan littafin da nake son dan nusatar da mu, ba dan komai ba, saboda batun annabi da ya ce, annabi na cewa manista da an yanfa akhahul muslima, wanda yake so ya amfana da dan uwansa musulmi, yaga yana da iko, to fal yafa'al, ya aikata. To don haka na ga nusatar da ku littafin nan, littafi na biyu a wannan littafi. Daman na nusatar da ku addu'o'in da suke cikin wannan littafin, ba wannan majalisi ba, majalisai daban-daban na sha faɗi. Wannan littafi yana da kyau ka same shi, Addu'a min kitabu was sunna, na wannan bawan Allah Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani. Na ce ma yana da nusukha biyu, ɗaba'i biyu, wanda al'adar malamai in sun yi littafi suna raye, nan gaba ya suka ga da buƙatar sa ƙara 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 a ciki, kamar da haka Albani yake yi, haka malamai suke, kuna raye za a ƙara buga littafin, sai ce ku ƙara sawa, bari in duba, na ga akwai kurakure sai ya gyara, na ga akwai ƙare-ƙaren da ya kamata in yi sai in yi.
Da ya ware mana addu'o'i na Alƙur'ani da addu'o'i na Annabi, to yana rayan sai ya ƙara gano wasu addu'o'in na Annabi da buƙata ya ƙara su, ko sai ya bayar, sai aka ƙara bugawa. To wannan ɗaba'ar, wannan maɗaba'ar da ta buga, ai za ta ainihin zo da addu'o'i ƙari sama da waccan daɗaɗɗiyar da an daɗe da buga shi shekara 10. Don Allah kuna ganewa? An buga littafi shekara 10 da buga shi, sai malamin ya ce yanzu a buga shi bayan shekara 10, lalle za a ƙara samun ƙarin addu'o'i a ciki. To wannan yana da ƙarin addu'o'i bayan ɗaba inda aka yi na farko. Bayan ɗaba inda aka yi na farko, an gane, addu'a 122 ce, yanzu wannan addu'a 140 da wajen biyar ce. Kaga an samu ƙarin addu'o'i wajen 20. Ina fatan an gane. To wasu maɗabo'in sun buga kamar wannan maɗabayar da sai a Saudiya muke samu, na sha faɗa muku. To wannan ma na ganta gashi, Al-Misbahul Munir, ita ma ta ɗau wannan ɗaba'in wanda aka yi na baya-bayan, akwai ƙarin wannan addu'o'in. To duk na sanar da ku a kwanakin baya, kuma duk jama'a suna ta saye. A yanzu haka akwai shi ɗin, irin wannan medium ɗin akwai babban sa. An kiyaye da kyau ko? Yana da kyau. To a yanzu da zai ce a ƙara bugawa, ba ma ke ce ya ƙara gano wasu addu'o'in da ya kamata a ƙara, don ko ni na san wasu addu'o'in da bai sa su a nan ba. Kaga shi ma wataƙila ya gano, ko ba haka ba ne? Don ko ni da na gama karanta addu'o'in da suke littafin nan gaba ɗaya ko, to ina da wasu littattafan da na ga wasu addu'o'in da babu nan. Kaga shi ma da zai gani ko kuwa sai ya ce a ƙara, sai ga ya tafi wajen ainihin 200 ma. An kiyaye? To abin da nake so nusatar da ku, mafi yawa ba a kula da littafi biyu ne a nan. Akwai Al'ilaji bin Ruqa, ya ce wayalihi Al'ilaji bin Ruqa. Al'ilaji bin Ruqa ɗin yana da kyau ku ringa kulawa da shi. Shine addu'o'in da nake so nusatar da ku a nan. Shine shafi na, in ka duba shafi na ainihin 79, in irin wannan bugu ɗin ne, za ka ga a ƙarƙashin al'ilaju ɗin nan, an gane, bin ruƙa, ya kawo kaifiyar wato ayoyi da ake karantawa don maganta sihiri, tsafi kenan. Sai kuma ya kawo addu'o'i, shine at-ta'awuzat war ruqa wad da'awatul jami'a, su kuma wanda suke maganta tsafi, an gane, da sharrin kambun ido da kambun baka da kuma kowane irin bala'i mana doron ƙasa. Sai ka mana addu'o'in da Annabi ya koya mana. Ina fatan an gane ko? To a shauran majalisai na da na ɗanyi, na yi ɗanyi wannan bayanin nakan, hususan majalisin da na yi, ka samu karatun da muka yi a Maɗatai na wannan sati. An gane, gaskiya na ɗauka ɗaya bayan ɗaya na yi bayanin hadisin, yanzu ba zan yi ba, nusatar da ko zan. Ka iya koma zuwa wannan karatun ka lalibe shi, an gane, a wajen Malam Ishaqa, duk sai ya nuna maka karatun. Duk na yi bayani kuma ba mu gama ma za mu ƙara ɗorawa, amma ka gan su tun daga as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, da Allahumma gashi nan ta biyu, ya zaul maridu yadahu ala alladhi yu'limuhu min jasadihi wa yaqulu bismillah. Idan wani waje yana damun ka a jikinka, yana damun ka na ciwo, to dora hannunka akai. Kanka ne? A'a, kafaɗarka ce take damun ka da ciwo? A'a, wani hannunka ne yake damun ka da ciwo? Dora hannunka inda yake ma ciwon, sai ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadhiru. Na kawo ruwaya akalla uku a karatun da muka yi a ainihin Tudun Madatai, an gane, ka bi karatun zaka gani. Sannan akwai Allahumma rabban nasi azhibul ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama. Isu ma akwai ruwayoyi akalla wajen guda uku na ka kawo su. A'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi dashida, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahduruni. Na bakwai, a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli dariqin illa dariqan yatruqu bi khairin ya rahmanu. Ita na yi bayanin ta a nan. Abin da sa saboda yanayi, rashin lokaci, ba zai ya ce duk majalisi ba ko mu mun yi bayani, tunda wani majalisin na yi kuma alhamdulillah duk ana tutturawa ɗin nan. Ina fata an gane, ana ɗauka ga hinan live ake abin, wani abin a audio, duk ana ɗauka ana tura. Ya kamata ku bibi karatun, an gane da kyau ko? Wannan addu'a tana da muhimmanci, ku daure da addu'o'in da suke nan ku haddace wannan addu'a, an gane ko?
Shaidanun duniya ne suka haɗu za su ƙona annabi daga dukkan duwatsun duniya da kwararruka. Ka san a duwatsu da kwararruka nan shaidanu suke zama. Suka taho, babban su ya taho da wuta don ya ƙona annabi. Allah ya saukar da mala'ika Jibrilu, ya ce sanar da shi wannan addu'ar. Shine annabi yana faɗa a take nan wannan wutar ta buce ta mutu, Allah ya fatattake su ya rarrake su. Kaga tana da kyau wannan addu'ar mu kula ta. An gane ko? Duk na fasara ta a karatun. Wannan addu'a ta takwas ga ta nan: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshil azimi, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munazzil at-taurati wal injili wal qur'ani, ko wal qur'ani ko wal furqani, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati. Malam, duk wani sharri ka ne matsarin sa nan. Haka addu'a annabi take, sai bayan ya gama kirari sai ya so ga bukatu. Akwai ruwayar wa min sharri kulli zi sharrin. Wannan addu'a tana ga cikin azakarin da annabi yake yi duk dare. Duk dare fa, Abu Hurairah ne ya rawaito, tace duk dare sai annabi ya yi ta. Ai kai ne ya kamata ka ringa yi, mu ya kamata mu ringa yi. Da Allah jama'a ana ganewa? Duk wani sharri fa malam, kun gane yadda zamanin da muke fama yanzu da shi, duk wani sharri ka ne matsarinsa. An gane? Sannan in talauci ya dame ka, in bashi ya dame ka, malamai suna kawo wannan addu'a, suna ce mata du'a'u qada'id daini, addu'ar biyan bashi. Dan ƙarshe gashi nan sai ya ƙara wani kirarin: Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, aqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqr. Allah ka biya mun bashin da ake bina, Allah ka ainihin wadata ni daga talauci. Duk dare sai annabi ya yi ta. To shi ma ina nan, an gane, akwai littafi a Sahihul Mustahraj ɗin nan, zan yi photocopy addu'o'in da ake yayin da za a kwanta bacci, akwai ta a ciki. Na ga ya kawo mafi yawa, kaɗan ne wanda bai kawo ba. An gane? To haka ake, sai a samu littafin da ya kawo addu'o'in baccin mafi yawa, dan duk yawan azakara suna kawowa, wanne ne ya kawo mafi yawa? To zan yi photocopy sa, zan koya wa matan aure. Ina fata an gane. In Allah da wannan Litinin din mai zuwa, a darasin da muke yi na Turmuzi, an gane, a nan fegi shi ma zan ringa koyarwa ɗaya bayan ɗaya, za mu ringa yi ko kullum mai ɗaya ko mai biyu har mu gama su. To ya ka ringa bibiya, dan ba za a ce duk majalisi sai mun yi ba. Dan Allah kuna ganewa? Da wannan muna yi ne dan dai mu amfanar da al'umma, mu sanar da mutane abin da annabi ya sanar da mu na tsari, na kariya daga dukkan musibu da bala'i. An gane? Da wanda ya kamata wannan koyarwa ta annabi mu kiyaye. Annabi yana yi ne dan koyar da mu. Da ya ce a'udhu bika min sharri kulli zi sharrin anta yakizu min tuna, Allah ya tsare shi, koyar da mu yayi. Sannan ga na tara: bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika wa min sharri kulli nafsin aw ayna hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. Malam, duk wata lalura, duk wata cuta da ta dame ka, ko ta damu ɗanka, ko ta damu matarka, ko ta damu ɗanka, ko wani naka, kai mar wannan ruƙiyar. Kaga ruƙiya ta hadisan annabi kenan. An gane? Rashin lafiya, in ji Sayyida Aisha, ta ce duk da annabi yake rashin lafiya, mala'ika Jibrilu wannan ruƙiyar yake mar. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo ce, ya Rasulullahi, na kaman baka da lafiya. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce to bismillahi arqika. Sai ya mar wannan addu'ar: bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika wa min sharri kulli nafsin aw ayna hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. A ɗaya ruwayar gata: bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idza hasada wa min sharri kulli zi ainin. A ɗaya ruwayar gata: bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika wa min hasadi hasidin wa min kulli zi ainin Allahu yashfika. Guda uku nan akalla sun kai ruwayo guda huɗu. To kaga ya kawo ma mafi yawan su, duk ruwaya ce ta Sahihu Muslim, duk Imam Muslim ne ya kawo su. Da Allah ana ganewa? Waɗannan in kai za ka yi wa kanka sai ka ce bismillahi arraqi, an gane, nafsi, bismillahi arraqi nafsi min kulli shay'in yuzini wa min sharri kulli nafsin aw ayni hasidin Allahu yashfini, bismillahi arraqi nafsi, bismillahi arraqi nafsi. A wani littafi na gani shi kuma sunansa ar-ruqyatu shar'iyya. Anan na ga ya nuna mana, ya ce ga yadda za ka yi kai kuma in kai za ka yi wa matarka, za ka yi wa bismillahi arqiki, ɗanka za ka yi wa bismillahi arqika. Da abin da ya dame shi na rashin lafiya, kwararam kwararam an tafi asibiti a je a kashe kuɗi malam. A shi ne kwararam kwa duk wannan abubuwa watakila rashin sani ne. Kaga da buƙatuwar ni da na sani in sanar da ku. An gane? Watakila kana littafin amma baka taɓa dubawa ba, baka san da nan ba. Ana gane da kyau ko?
Duk abin da ya damu ɗanka malam, bismillah arqika wallah. Gashi nan mafi yawa mayu ne, mafi yawa kambin ido ne. Haka annabi ya ce. Annabi ya ga 'ya'yan Ja'far ɗan Abi Talib, ɗan uwansa ne, uwansa irin Ali ne. Ya tambayi Asma'u bintu Umaysin, ya ce mali ara bani, an gane, bani Ja'far, bani Ja'farin dari'atan, nisa na ga 'ya'yan Ja'far bin Abi Talib ne a kankan jame, a tsatsomare, a rarrame. Ta ce ya Rasulullah, wallahi tusru ilaihim la'ainu. Hadisi na nan Muslim. Ya Rasulullah, wallahi idaniya ce take damun su, mayu ne, yan kambun ida ne, yan kambun baka ne, yan bakin ciki ne a duniya. Sun ga yaran bula bula, an gane, lafiyayyu da su, kyawawa da su, sai a kalle su a lashe su, a kalle su a cinye su. Kai ka ga yaro kyakkyawa, shikenan sai kamar da rashin lafiya. An gane, a zira mai ido, dama akwai sharri a zuciyarsa, shi baya son koya rayu a duniya. An gane, a ida yake kuma daga zuciya yake tasowa jama'a. Ina fata an gane. Sai annabi ya ce irqihim, ki ringa musu riqiya, shine ki ringa musu wannan addu'ar, bismillahi arqika, an gane, min kulli shay'in yuzika wa min sharri kulli nafsin aw ayna hasidin Allahu yashfika. Haka za ka ringa wa ɗanka irqihim. Sai annabi ce ki ringa musu ruqiya. Ita ce wannan ruqiyar, ita ce wannan addu'ar da ake buƙata. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To filla filla, dan ina jin ba mu shiga nan ba ma, filla filla a karatun mu na malatai ina yi. Idan kana bibiyar karatun duk zaka ji. Wanda na ga muku ba zai yi a ce an yi filla filla a kudu wani majalisi ba. In aka yi a wani majalisi kwa ɗaya duk kuna zuwa, wanda ma baya zuwa kuma sai ya dan ƙoƙarin bibiyar karatun, tunda an samu wayewa da ci gaba malam, sai ya bi karatun sai ya samu. A nan dan ishara nake yi, nuni nake yi. Ka ji abin da malam ya ce a nan, sai ya ce wa hazihi ta'awuzatu, kun ga waɗannan ta'awuzai, wadda'awatu, kun ga waɗannan addu'o'i, warruqa, kun ga waɗannan ruƙuyoyi, yu'aliju biha min sihiri, da ita da su ake maganta tsafi. Ana taima san mu wala ainin da ainu, shine kambun ido ko kambun baka, wa masil janni, da tabin aljani, duk wani wanda aljani yake taba shi da wannan addu'o'in ake yi, sai Allah ya yi maka mala. Kai a karan kanka ne, ɗanka aka taba, matarka aka taba, wannan aka taba, da wannan addu'o'in ake yi malam. Wa jami'il amrad, ya ce kai da duk wata cuta ma, fa innaha ruqan jami'a, domin ruƙiyoyi ne da suka tattare duk abin da kake so ka nemi tsari da shi a wajen Allah. Malam, ba abin da ya fi addu'ar annabi, duk sun tattare. Na fi'aton masu amfani bi iznillah. To su nake so in nusutar da ku. Dan Allah kuna ganewa? In Allah yadda muna yin bayanin su filla filla kamar da nace maka a karatun madate din na yi. A matan aure ma malam din ne musu filla filla, saboda mata da buƙata a sanar da su irin wannan abubuwan. In kai ba kiyaye ba, matarka ta kiyaye, sai ta ringa yi. An gane da kyau ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ba sai an tofa ba, karantawa kawai za a ringa yi. An kuma an tofa din babu laifi. An gane, amma kada yawo ya fito a ce bismillah a riƙe kanka, kada yawo ya fito. An gane, kaga akwai ruƙiyar da annabi ya koya mana, ka haɗa hannunka haka busa, an gane, bakinka yana haka, sai ka karanta qul huwallahu, falaki da nasi, sai ka shafe jikinka. Ita ma ruqiyya ce duk annabi yana yi, bai taɓa kwanta ba sai yayi. A wannan azakarin na bacci duk zan koya muku, duk za mu je inda annabi baya taɓa bacci sai yayi wannan addu'o'i na bacci. Akalla na ga guda 19, kuma sun kai guda 25, don akwai waɗanda shi ma a wannan littafin bai kawo ba. Na yi ƙoƙarin, na yi niyyar duk zan ƙwaƙulo su, mu zo a sanar da al'umma su ku ta yi. Idan kana yin waɗannan, in Allah ya taimake ka, ya albarkaci addu'ar ka, kai karɓa, shikenan sai ga duk wani masaifu da bala'i Allah ya kare kamala. An gane, a kula da waɗannan addu'o'in da annabi ya koya mana yadda za a kwanta bacci. Mafi yawa a cikinsu akwai dafa'i, addu'o'i ne na kariya daga kowane irin bala'i da ka sani. Dan ka ji dai yanzu wannan ruwaya Abu Huraira da ya ce annabi ne yake yi, mu ya cancanta me Allahumma rabbas samawati sab'i. To ni addu'a na ɗauke ta nake yi ma, ba sai zan kwanta bacci ba. Duk inda ne sujjada sai na yi ta. An gane, duk inda na gama sallah sai in yi ta. Addu'a ce ta annabi. A nan ɗin malam ya kawo ta, addu'o'i ne na annabi. Bayan yayin da za a kwanta bacci kayi ɗin, an gane, a kowane lokaci yi ta addu'a kai dan Allah ya tsare ka min kulli zi min kulli min sharri kulli shay'in anta akhizun bi nasiyatihi. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya datar da mu. Ku lalibi littafin, akwai shi a kasuwa, har yanzu bai kare ba. Allah ka taimake mu. Na ji kai ma ka daga hannu.
Ma kamar ka ɗaga hannu ko ba daga hannu kai ba? Na kamar ka ɗaga. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. To menene tan fasarata? Ubangiji, dangane da abin da kake so kan mun na alkhairi, Allah na mai bukatuwarsa. Allah, duk wani abu da kake saukarwa a gare ni na alkhairi da ka saukar da shi, to Ubangiji na da bukatuwa zuwa gare shi. Wannan na gani a wani littafi sun ce in kana buƙata aure ka lazumci yin wannan zikirin, sai ga Allah ya hore ma. Domin ita Annabi Musa yana yi, Allah ya aurar da shi. Ka karanta Qur'ani mana, kaga ba laifi ba ne wannan. Tunda ita Annabi Musa yi yana gama yin ta, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fa khairun. Ce Allah na da buƙata, alherin da ka sauka mun, Allah na da buƙata. Yana gamawa sai waja'at ko ihdahuma tamshi ko bistihya'in inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita. Shikenan aka aura ma ita. An gane? Sai na ga wani malami ya ce duk wanda yake buƙata aure ya lazamce ta, Allah zai hore mar. To ku ya ji kun ji samari, kun lazamce ta sai Allah ya warware ya yaye, sai Allah ya kawo buɗe malam a aure mata hurhudu. Allah ka yassare mana. To malam na jinka. Malam ka kyautata da katam wallahi, kuma abin yana raina, amma kaga shedan ya mantar da ni. Jama'a, akwai dan uwan mu Usman malam, a nan yake zama, a nan nake ganin sa. Usman da ake ce ma dan Hizba, Usman dan Hizba. Jama'a, mutuwarsa gaskiya ya kamata zama mana ishara da annabi yake cewa khudhul ilma, khudhul ilma, ku yi ƙoƙari kabala an yi qubata, kafin a karɓa, ku karɓi ilimi, ku yi ilimi. Wallahi jama'a, ku zage dantse, mi biyayya ga Allah malam kafin mu mutu. Malam Usman dan Hizba yake ce mara, anan yake, anan yake. Shekara 5 muka ɗauka muna ainihin kitabu alwajizu da shi. Wallahi da muka sauka da shi, in ka ga dai bai zo ba, to wani uzuri ne babba. Amma jama'a, a bi ga sallan nan, uku ga sallan nan ya rasu. Bi ga sallan nan, uku ga sallan nan, dan na jin bai fi bi ga sallah ko uku ga sallah ba. Lafiyar sa garau. An gane, wajen 5 ma aka ce wani abokin kaso sai ya zo ɗauke suka tafi, tunda harkar gwari yake yi malam, hanya suka yi haɗari, sai dawo da shi malam aka ya rasu. Duk asubahi da shi muke sallah, duk inda aikin alheri malam yake, ko dai kasuwancinsa ko makarantar nan, shekara 5 muka ɗauka a nan muna karatun nan da shi. Wallahi mutuwarsa ta gigita ne. Mutuwarsa kuma ya kamata ga kowa a cikinmu ta zama mai izina da ishara ta cewa malam ba sai ka shirya ba, in dai lokacin ya za a tafi. Me ya kamata malam? Ka tafi akan kyakkyawan aiki, ka gane, ka zama mai biyayya ga Allah, a zazzage komai, a watsar da komai. An gane ko? Bawan Allah nan mun ji mutuwarsa, Allah ya sani, dan makocina ne a can unguwar inda muke zaune, makocina ne. An gane, masallaci na su ba da shi muke sallah. To jama'a, kun gaba shi yanzu za mu ci gaba da karatun nan. Kuma hatta littafin nan, an gane, sanda bawan Allah nan ya sai mana ya babba mu, wallahi na yi kamar da shi, kuma shi ma yana zuwa da shi muka fara littafin nan. Amma kun ga yau ba da shi za mu ci gaba ba jama'a. Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, da shi da waɗanda suka rasu duk a makarantar nan malam. Dan niyan makarantar nan kamar sun fi mutuwa, ko ba haka ba ne? Dattijan da bawan Allah nan malam, da shi ma yau ya kai wajen shekara guda, wancan azumin malam ya rasu. Sannan da ainihin bawan Allah, an gane, Alaramma ko Balori yake ko Balori, shi ma duka da baban ladan mu nan gashi nan, shi ma duk da shi limamin mu wajen mutum huɗu duk a nan muke karatu da su malam. Kaga yau duk babu su, duk sun rasu. Allah kai musu rahama, Allah ya gafarta musu. Haka zaka ji wata ran an dora ana karatu nan, ni ma ba ni ba ne, kuma ba ku ba ne malam. An gane, nan da yan wayan shekaru sai ga babu.